أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da waraka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin makaranta Imam Ali alaihi salam, a shirin da yake zuwa muku daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka sani, kamar yadda aka saba, muna tare da Sheikh Abdulrahman Adam, wanda shine malamin da yake mana bayani a wannan shiri na makarantar Imam Ali alaihi salam. Assalamu alaikum akramakallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Mustapha.
Muku barka da sake kasancewa tare da mu.
Yawa Malam Mustapha, sannan.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba, shi wannan shiri yana zuwa muku ne a jerin shirye-shirye da ita wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku, wato a cikin murna da bikin Ghadir Khum, inda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nasabta magajinsa a bayan shi. Kuma malam ya zaɓi ya mana bayani ne akan abin da ya shafi wato iqtisad, ko kuma a ce tattalin arziki. To a cikin wannan makaranta ɗin ta Imam Ali alaihi salam, malami ya kakkawo mana bayanai daban-daban inda muka ji ta'asirin talauci da kuma kashe-kashensa. Sannan kuma muka gangaro kan abin da ya shafi mai isa ma muka zaɓi nizami na Imam Ali alaihi salam akan cewar ya tafiyar da ya koyar da mu akan abin da ya shafi shi wannan makaranta ɗin ta tattalin arziki. To ba zan tsawaita ba, zan koma ga malam domin ɗora inda muka tsaya zaman da ya gabata. Na Malam Abdulrahman, bismillah ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairun nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Mustafa, kamar yadda kuka ambata, alhamdulillah wa shukur, har yanzu muna cikin shi wannan maudu'i mai albarka, wato abin da ya shafi tattalin arziki, wanda muke ƙoƙarin ya kasance mun karance shi ko kuma mun san shi daidai da daidai gwargwado ko kuma daidai da yadda lokaci ya ba mu dama daga madarasa ko kuma makaranta ta Imam Ali, wanda kamar yadda kuka ambata mun ambaci abubuwa daidai gwargwado a taƙaice na daga abin da ya shafi shi tattalin arziki din, tun daga kamar ta'arifinsa, me ake nufi da shi, da kuma irin anwa ɗinsa da aksam ɗinsa da rabe-rabensa, da kuma irin tasirinsa, wanda shi ma muka ɗan babba da misalsalai. Amma har yanzu za mu iya cewa ba mu shiga cikin ainihin maudu'in ba na cewar me ya za a yi magance wannan tattalin arziki ɗin ko kuma a samar da shi in babu shi, ko kuma ya kasance inda shi an ƙara bunƙasa shi. Wanda akwai wata nukuta ko kuma wata gaba wadda ta rage mana kafin mu shiga wannan shi ɓangaren yadda za a yi magana akan yadda za a yi halli ko kuma a samu mafita akan yadda za a farfado ko a samar da tattalin arziki. Wannan nukuta din ita ce ta ƙarshe, wadda ita ce abin tambaya a nan: me yasa muka ɗauki manhaji ko kuma madarasa ko kuma makaranta ta Imam Ali ya kasance mun tafiyar da wannan barnamij ɗin ko kuma wannan program ɗin namu a kai, ta yadda zai kasance mun san tattalin arziki ɗin kuma mun san yadda za a samar da shi ko kuma yadda za a bunƙasa shi, amma a mahanga ta koyarwa daga makarantar Imam Ali? Wanda ita wannan tambaya ɗin tana da gayar mahimmanci ba don komai ba, domin tana da tasiri sosai wanda za ta sa ya kasance mun ɗauki abin da muka iya sani daga Imam Ali, mun karɓe shi hannu biyu biyu, kuma mun yarda da shi, kuma mun yi aiki da shi. Sakamakon me? Sakamakon irin rawar da shi Imam Ali ya taka gurin samar da ko kuma farfado da shi tattalin arziki ɗin. Abu na farko, idan muka duba daga cikin dalilai wanda suka kasance masu ƙarfi, masu dalili, babban dalili na cewar mu karɓi kalamai ko kalimat da Larabci, kalamai ko kuma waɗansu zattattuka, na'am, ko kuma kalmomi da waɗansu hikimomi da waɗansu mumarasat, waɗansu ayyuka da ya kasance shi Imam Ali ɗin yayi, ya kasance mun ɗauki na Imam Ali ba mu ɗau na wasu ba. Saboda menene? Dalili na farko Saboda da wa'annan hikimomin da wa'annan lafazozin da kalaman nasu da wa'annan ayyuka ɗin, ya kasance ya bar wani abu wanda wani bai bar irinsa ba gurin samar da halli, gurin samar da shi tattalin arziki ɗin, ko kuma ya kasance an bunƙasa shi.
Haka.
Saboda menene? Saboda wani bai yi kafin shi ba.
Haka ne.
Na'am, ba maki wani ya iya tambaya a daidai nan guri ɗin, shin kana nufin har fiyayyen halitta bai yi ba kafin shi?
Na'am.
Za mu iya cewa a daidai nan guri ɗin na'am, har fiyayyen halitta bai marasa irin wannan ba kafin shi Imam Ali. Saboda menene?
Na'am.
Saboda fiyayyen halitta bai sa yanayi bai ba shi dama ba, ko kuma irin wannan matsalolin ba su faru ba lokacin da ya kasance yana raye, balanta har ya kasance ya samar da mafita irin wadda Imam Ali ya samar.
Na'am.
Amma ba don cewar ko fiyayyen halitta bai sani ba ko ba zai iya ba ko wani abu makamancin haka.
Bai sani ba. Na'am.
A'a, yanayi ne ya kasance bai ba da dama ba, bai zo ba, ko mas'alar ba ta faru ba, shi sa sai ya kasance bai iya tashi da irin wannan aiki din ba.
Bai zo kansa ba, eh. Na'am.
Kuma a lokaci guda an muka duba duk hallin da Imam Ali ya samu, kamar yadda za mu bayar a nan, za mu ba da misalsalai a nan gaba, duk irin hanyoyin da Imam Ali ya bi domin ya kasance ya samar da halli, ya warware matsala ta iktisadi, daga gurin fiyayyen halitta ya kasance ya koya.
Ya koya.
Don haka kaga kenan ba yana nufin cewar idan aka ce fiye Imam Ali ya yi wanda wani bai yi ba kafin shi, kar mutum ya ga kamar ko na ƙasa ne ga fiyayyen halitta, ko kuma ana fifita Imam Ali akan fiyayyen halitta ko wani abu makamancin haka.
Akan fiyayyen halitta.
Bal abin da Imam Ali ya tashi da shi daga gurin fiyayyen halitta ya koya.
Ma'ana shi almajirin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wajen sa ya koya.
Almajirin manzon Allah ne. Mas'ala ta farko kenan. Mas'ala ta biyu, cewar akwai abubuwa da yawa wanda fiyayyen halitta ya zo da su a cikin wannan shari'a din, wanda suka tabbata a cikin wannan addini din, amma bai marasa su ba, bai aikata su ba.
Na'am.
Sakamakon menene? Sakamakon ya kasance yanayi din bai ba da dama ba, bai zo ba.
Ma'ana daur ɗin abun bai zo kansa ba, eh.
Amma bayan shi waɗanda ya koyar kuma ya kallafa, ya khalifantar da su akan mutane da umarnin Allah, su ya suka tashi da waɗannan ayyuka din, wanda a zamanin fiyayyen halitta ya kasance babu, ko kuma fiyayyen halitta bai tashi da irin wannan ba.
Na'am. Haka.
Kaga a nan irin tunda akwai ire-iren waɗannan gurare din, a irin waɗannan gurare din akwai irin wannan matsala din, ba yana nufin cewar fiyayyen halitta ko bai yi ba ko kuma bai kai yayi ba ko wani abu makamancin haka. Wannan kaga hikimar kawo ire-iren wannan, kan wani ya zo mai a zihinin cewa a tunaninsa cewar ana gabatar da Imam Ali akan fiyayyen halitta.
Haka ne.
Sai ya kasance muka dawo maudu'in mu, fiyayyen Imam Ali ya tashi ya fitar da wani manhaji ko kuma ya fitar da wani tsari na farfado da samar da tattalin arziki wanda ya kasance ba wanda ya tashi da irin wannan kafin shi.
Haka ne.
Balma a cikin abubuwan misalsalan da za mu bayar, za mu ga cewar har a lokacin da ya kasance mahukuntan zamaninsa suna hukunci, su ne da mulki, su ne da sarauta, ba su iya samar da mafita ba sai ta hannun Imam Ali. Imam Ali ne ya kasance ya samar da mafita a irin wannan guri din na farfaɗo tattalin arziki ko kuma samar da shi, wanda akwai matsaloli da dama wanda ya kasance banda ma tattalin arziki din, duk da su ne da hukunci da mulki da iko da dukiya, ba su iya samar da mafita ba sai sun komawa Imam Ali, shi yake samar musu da mafita.
Na'am. Na'am.
Wannan dalili na farko kenan. Kuma hankali yana hukunta haka kuma yana karɓar haka, na cewar mutumin da ya kasance ya samar da halli a wani lokaci ko kuma a wani zamani da ya gabata, to yanzu idan mutum ya samu mas'ala irin wannan mas'alar da wancan bawan Allah ya samu kansa har ya samar da halli a wannan lokaci din, ya warware matsala din, hankali yana hukunta cewar ka koma masa, sai ya kasance ka karɓa daga gare shi ba tare da me ba, ba tare da ka sha wahala gurin tunani da karatu da dirasa cewar ya za a yi maganin wannan matsala din ba.
Na'am. Gaskiya ne. Saboda shi ya riga ya tsara shi, ya ɗabbaƙa shi a kuma eh.
Ya na'am, ya ɗabbaƙa shi da sauransu. Don haka cikin sauƙi mutum sai ya ɗauko kawai, sai ya kasance menene, ya ɗabbaƙa shi ko kuma ya aikata shi ko wani abu makamancin haka, sai ya kasance ya kai ga natija cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala na tunani, sannan ya bar lokacinsa ya tafi ba, sannan ba mamaki ma kuma duk ya gama wannan wahala din ya ƙi kaiwa ga natija.
Na'am. Na'am.
Amma shi wancan ya riga ya yi kuma ya kai ga natija, me ya rage maka? Ka koma gare shi, ka ɗauko wannan nizamin nasa, kai dirasarsa, sannan kai dirasan matsalarka, sannan ka ɗauko abin da ya daidai da maganin matsalarka, ka aikata shi, ka ɗabbaka shi, sai ya kasance ka kai ga natija, ka kai ga waraka.
Ka samu waraka.
Wannan na farko, dalili na farko kenan da ya kasance muke komawa ko kuma muka koma ga makarantar Imam Ali domin mu samu halli a wannan ɓangare din.
Na'am.
Dalili na biyu shine cewar da ƙauli na fiyayyen halitta.
Yake cewa shi Imam Ali shine ya kasance a arafin nas, bi ma'ana maza wanda ya fi kowa sani bayan fiyayyen halitta. Wanda da ta'abirin fiyayyen halitta yake cewa a alamakum Ali, mafi wanda ya fi ku sani ko kuma mafi sanin ku, mafi sani a cikin ku shine wane ne? Imam Ali. Wanda kaga a daidai nan guri din shi ma idan muka duba ƙazaya daban-daban ko kuma mas'aloli daban-daban ko kuma waɗansu abubuwa da suka faru daban-daban, bilkhusus idan aka ce waɗannan mas'aloli din sun danganci ilimi ne, to ana komawa ahalin sani. Misali ko yanzu muƙaddara cewar ko muƙaddara mai karatu ne a makarantu ne, mutum yana so ya kasance ya karanta ɓangare kaza ko ɓangare kaza, yana komawa ga abin ɓangaren da ya kasance ana koyar da wannan al'amari din ne. Wanda kuma suke koyar da wannan abin zaka ga su menene sun kware a wannan ɓangare din. Kaga an koma ga ahalin su, abin da ya shafi a cikin ilimin muka daban-daban ma kenan. Sannan kuma ko mutum ne yake neman misali lafiya, baya komawa gurin malamin ko injiniya ko malamin kwamfuta, yana komawa Yawwa, muƙaddara idan yana son a gyara masa mota, baya komawa gurin malamin lafiya, yana komawa gurin bakanike ne wanda ya san mota ko wani abu makamancin haka.
zai je ya koyar da shi.
Dan haka komai ana sa shi menene a mahallinsa. Kaga a ilimi na yau da kullun na gama garma kenan. Wa bil khusus kuma idan aka ce mutum shi wannan bawan Allah ba wai ilimi na yau da kullum ba ko na gama gari wanda kowa yana iya samun sa, a'a, shi gaba ɗaya ilimin muka ɗin ya san su kuma ya fi kowa sani akan wa'annan ilimin muka ɗin. Don haka kaga hankali yana hukunta kuma fitra za ta karɓa, al'umma za ta yadda cewar shi ya kamata a komawa. Kuma da dalilai masu yawa wanda muka ambaci ɗaya daga ciki daga fiyayyen halitta wanda yake cewa shi ne madinatul ilm kuma aliyun babuha, shi ne birnin ilimi, Aliyu Imam fiyayyen halitta yake cewa shi ne birnin ilimi, Imam Ali shi ne kofarta. Don haka ya kamata kaga kenan duk wanda zai shiga wannan birni din sai ya biyo ta ƙofa.
sai ya biyo ta ƙofa,
Kaga kenan idan ya kasance wannan kuma ilimi ne mai zaman kansa, kuma kowa ya yarda da cewar menene ilimi ne mai zaman kansa, me ya kamata? Sai a koma ta wannan ƙofa din a shiga cikin wannan birni din da dukkanin qawaid da shurut da ake cikawa gurin bin ko kuma shiga ta wannan ƙofa din domin a kai ga wannan ilimi din. Saboda ba haka nan ra'asan kai tsaye mutum kawai zai shiga ba. Idan muka koma cikin adab na neman ilimi ko na karɓar ilimi ko kuma na neman sani, za mu ga cewar akwai waɗansu shurut, akwai waɗansu qawaid, akwai waɗansu quyud da ake bi domin ya kasance an kai ga gaci, ba don komai ba saboda a samu a ilimin mai amfani, mai albarka, kuma a yi aiki da shi, kuma ya kasance an sami yardar Ubangiji a cikinsa tun daga nan duniya zuwa gobe kiyama. Kaga kenan a taƙaice tunda har Imam Ali fiyayyen halitta ya shaide shi da wannan cewar shine babul ilm, sannan kuma ya fi kowa sani, to yana hukunta a irin wannan ilimi din shi ma na iktisadi ya kasance mun koma masa. Kan mutum ya kasance mun takaita akan cewar ko kuma muna ta tunanin cewar kawai shi Imam Ali ya danganta da abin da ya shafi kamar ko ahkamu ko aqida ko alqur'ani ko na makamancin haka. A'a, ilimin Imam Ali ya shanye kowane irin nau'i na ilimi. Bal ma wa'ansu ilimin mukan an tabbatar an samu ittifaki na cewar menene duk daga shi aka samu wayannan ilimin muka din, sawa'un ɓangaren addini ne ko kuma ɓangaren abin da ya shafi in saha ta'abir boko ko na makamancin haka ko rayuwa. Don haka wannan dalili na biyu da ya kasance da kaulin fiyayyen halitta za mu koma ga Imam Ali domin ya kasance mun sami ingantaccen ilimi, sannan kuma ya kasance mun sami yadda za mu yi aiki da wannan ilimi din domin mu kai ga natija ingantacciya. Dalili na biyu kenan me yasa muka ɗauki manhaji na Imam Ali. Manhaji na uku, dalili na uku, afwan, dalili na uku, saboda shi Imam Ali ya bar mana wa'ansu ahadith da kuma wa'ansu kalimat ɗinsa da wa'ansu hudubobinsa wanda ya kasance a cikinsu ya faɗi ya za a samu mas'ala ko kuma a warware mas'ala ko kuma mushkila ta iktisadi, wanda ɗaya daga cikin ta namuzaj in za mu ɗauka wanda za mu ambace ta ne kawai ana, amma masu kallon mu da sauraron mu in sun so suna iya komawa domin ya kasance sun yi dirasar wannan khutba ɗin ta Imam Ali wadda ya kasance ya yi wa Malikul Ashtar lokacin da ya wakilta shi ko kuma ya shugabantar da shi a Misra. Daga cikin irin wasiyoyi ko kuma irin rubututtukan da ya masa ko kuma irin khutubobin da ya kasance ya aika masa ya bashi, da akwai abin da ya shafi iktisadi, wanda a nan guri din zamu ga cewar menene ya bashi halli ta yanda zai kasance idan ya isa can guri din dan Ya kasance ya shugabanci ko al'umma ɗin, ko kuma ya kasance ya matsalolinsu, ya kasance ya yi amfani da wannan.
warware wasu matsaloli,
Kaga a nan guri ɗin za mu ɗauki wani abu, akwai wani abu mai gayar muhimmanci. Mujarradin mutum ya san ilimi ko ya san wani abu ba shine yake nuna cewar menene za a koma gare shi ba ra'asan. Na'am, wannan yana daga ciki, amma mutumin da ya kasance ya sani kuma sannan ya aikata, kuma aikin da ya aikata din ya kai ga natija ta yadda ya kasance ya samar da halli, to shine min babul aula a komawa. Don haka za mu ga cewa fa kam da yawa wa'insu suna da wa'insu nazariyoyi, wa'insu suna da wa'insu ra'ayoyi, wa'insu suna da wa'insu hanyoyi, turuk da za a yi samu halli na mushkila na iktisadi, amma a ilmance ne kawai suke da shi. Amma idan ya kasance, don haka wannan su ma suna za a iya koma musu, ba matsala ba ne. Amma idan mutum yana so ya kai ga natija ingantacciya kuma cikin sauƙi, kuma ya kasance natijarsa ta kasance a mahallinta, to ya kamata ya koma gurin wanda ya kasance yana da ilimin abin, sannan kuma ya aikata, kuma ya ba da halli, kuma an kai ga samun halli din. Wanda za mu ga cewar tarihi ya tabbatar da haka, wanda kamar idan muka duba cikin wa'ansu wasiyoyi ko kuma hutubobi ko kuma wa'ansu rubututtuka, wasiƙoƙi na Imam Ali, wanda ya aika wa'ansu gurare, ko kuma ya magana da wa'ansu a wa'ansu gurare, ko kuma ya kasance ya ba da halli a wa'ansu gurare, za mu ga cewar idan aka tattara wa'annan kamar a cikin Nahjul Balaga ko wani amma makamancin haka, za mu ga cewar za a samu halli na matsalar menene samar da yanayi na tattalin arziki, kuma ya kasance an iya bunƙasa shi. Wannan hanya ta uku kenan. Hanya ta huɗu, duka bitartib in muka ga hanyoyin da muke ambata na Imam Ali, za mu ga cewar menene kamar sarƙa ce, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Bi ma'ana maza dukkanin sharɗai da ƙuyud da dukkanin abin da ake buƙata na wanda ya kamata a koma wa Imam Ali ya cika su. Ba mujarradin kawai cewar ya sani ba, a'a, bayan ya sani ya kasance ya aikata. Sannan kuma ba mujarradin mutum kawai ya sani ya aikata ba, a'a, ya taso a guri kamar yadda suke cewa bi'a, ya taso a guri ko a muhalli wanda ya kasance akwai irin wannan mas'ala ɗin, sannan kuma ya kasance ya santa, ya ji ta a jikinsa. To wannan kaga kenan yana da tajriba wadda za mu iya kira in sahar ta'abir tajriba hissiya yake da ita.
Haka ne.
To wanda ya kasance, Malam Mustapha, yana da ilimi kuma ya ba da halli, amma ba shi da tajriba hissiya, to iliminsa ya kasance akal ne min wanda ya kasance yana da ilimi sannan kuma ya ba da halli, ya ba da mafita wajen warware wannan matsala din, bal ma kuma ya kasance menene ya rayu a inda matsalar take, An warware ta kuma.
matsalar take, an warware ta.
To kaga shi a nan guri din zaka kasance menene ilimin sa ya fi kasancewa shine min babul aula a komawa. Wanda muka kalli Imam Ali zamu ga haka ne. Imam Ali ya tashi a wata bi'a wadda ta kasance akwai nau'i na ƙarancin abin hannu, na ƙarancin tattalin arziki, wanda za mu ga bayan wannan sannan kuma ya kasance wannan tasirori da rashin tattalin arziki, bi ma'ana talauci yake samarwa, ya samu a daidai wannan lokacin da Imam Ali yake rayuwa a cikin irin wannan yanayi din. Wanda za mu ga cewar Imam Ali lokaci din a inda ya tashi, a inda ya fara rayuwa, idan mutum ya koma tarihi za mu ga cewar yanayi ne wanda ya kasance akwai nau'i na rashin ƙarfin tattalin arziki, wanda za ka ga abin da aka fi komawa aka fi ba wa muhimmanci a guri din a lokaci din shine abin da ya shafi noma. Wanda za ka ga noma din, za ka ga in mutum ya karanta tarihi zai ga cewar ba wani noma ne ake yi irin na wanda tattalin arziki ya kai ya kawo ba. A noma ne kawai da ake yi ba maki na yanda mutum zai ci ya ƙoshi ko wani abu makamancin haka. Tunda noman da ya kasance in dan a ci a nemi abinci a ci ne, kaga bai kai ƙarfin tattalin arziki ba. Wanda zamu ga me yasa muka faɗa haka, akwai karina da take yin nuni da cewar ana yin fatauci.
Haka ne, ma'ana kasuwanci na gari zuwa gari ko ƙasa zuwa ƙasa.
Na'am, kuma wannan Fatauci din da ake yi ana ebo abin da ake buƙata na yau da kullun ne. In aka duba abin da ake buƙata na yau da kullun zaka mafi yawanci abinci ne. Kaga kenan noman da ake yi a wannan lokaci din noma ne kawai na rufin asiri, bai kai ma har ya biya bukatun wannan abin da ake da buƙata na yau da kullun a ci ya wadatu na ci ba.
Haka ne.
Saboda mene? Saboda ƙarshen take nuna cewar sai an je an yi fatauci, an siyo kayan buƙata, wanda mafi yawancin abin da ake yi wannan fatauci din abin da za a ci ne.
Ƙwarai kuwa.
Na farko kenan. Sannan kuma ana haɗawa da kiwo, wanda lokacin zaka ga cewar shi ma kiwo din ba kiwon da ya kamata ba, wanda ya kai ya kawo ba ne.
Kiwon da ake yi shine wanda kawai wanda domin dai a fita daga wani yanayi ko kuma ya kasance an dan samu abin da za a tallafa wa rayuwa. Don haka Imam Ali ya kasance ya rayu a irin wannan lokaci din. Sannan kuma ƙari akan haka, wanda daga cikin tasirori na talauci shine ya kasance misali akwai yaƙuƙuka, akwai gaba, akwai fada, akwai da sauransu. Wanda za mu ga cewar lokacin da Imam Ali ya tashi a cikin irin wannan yanayi din, duk akwai ire-iren waɗannan abubuwa din. Akwai fada, akwai gaba, akwai yaƙi da makamantar irin wannan. Akwai tasiri na rayuwar jahiliya a wannan lokaci din. Tunda kaga Imam Ali ya rayu tun farko farkon fara bi'ithar fiyayyen halitta.
Ma'ana tun farkon
aiko fiyayyen halitta. To kaga tun a lokacin kaga akwai tasiri na jahiliya, wanda kuma ya karanta tarihi na jahiliya zai fahimci cewar wannan yaƙe-yaƙen da wannan faɗe-faɗen da wannan gabar da makamantan ire-iren wannan dukka akwai wannan tasiri, akwai su. To kaga kuma idan mutum ya karance su zai ga menene tasirin su. Mafi yawanci, ba mun ce gaba ɗaya ba, mafi yawanci tasirin wannan shine akwai rashi, akwai rashin ƙarfin tattalin arziki. Domin menene? Domin zaka ga cewar wannan gidan ko kuma wannan al'umma din suna bin wa'ancan al'umma din menene? Bashin jini.
Haka ne.
Ko wani abu makamancin haka, ko kuma wannan ya ɗauki dukiyar wannan, ko kuma wannan ya ɗauki raƙuman wannan, ko wani abu makamancin haka. Rigima ce dai akan dukiya, wadda idan ka kai natija duk da zaka kai ƙarshen ta shine rashi ne yake kawo wannan. Wanda da mutum ya kasance yana da shi ba zai tsaya yana akan wata dukiya ko kuma akan wani raƙumi ko akan wani wata gona ko wani abu makamancin haka ya kasance har ana kashe rai ba. To haka ire-iren wannan tasirin talauci din na fada da gaba da makamantan irin wannan duk rashin menene? Ƙarfin tattalin arziki ne. Wanda zamu ga cewar lokacin da Imam Ali ya rayu a irin wannan yanayi din a farkon rayuwarsa. To mutumin kaga da ya kasance ya rayu a irin wannan rayuwa din, sannan kuma daga ƙarshe ya kai ga natijar yanda zai kasance, kamar ita ce nukuta ta gaba da zamu ambata, yanda za a fita daga irin wannan yanayi din. To kaga shine min babu aula ya kasance an koma gurin menene?
Domin a samu mafita.
A samu mafita. Saboda na farko kamar yadda muka ambata, abu ne kamar wanda ya kasance yana da musalsal ne, ya kasance yana da ilimin abin, sannan kuma yanzu ya kasance ya ba da hallin ya kai ga natija, sannan kuma ya kasance ba mujarradin ya ba da hallin ba, ya kasance a mahallin da al'amuran yake faruwa. Sannan kuma ya kasance kaga kenan ya ji shi, ya yi shi'urinsa, ya gan shi, ya ga yadda matsalolin da yake samarwa, sannan kuma ya ba da halli. To kaga kenan idan aka zo mai da matsala irin wannan, to ya san shi ya san yadda zai kasance ya ba da hallinta. Sabanin Malam Mustapha wanda zaka ga cewar yana da ilimin abin, amma sai kasance shi bai ma taɓa ganin yadda al'amarin yake ba, bai ma taɓa ganin ya bai taɓa yin sa a aikace ba, ko kuma inda yake rayuwa ba a taɓa samun irin wannan matsala din ba.
bai taɓa yin sa a aikace ba,
Ilimin sa a mahallin sa yake, kuma ba za a iya karɓar ilimin sa ya kasance an aikata shi. Amma wanda ya kasance a'a sai da ya kasance ya marasa ya gan shi sannan ya ba da halli, to shi ya kamata ya kasance an komawa. Wanda in muka duba Imam Ali za mu ga cewar yana da wannan aulawiyar, saboda menene? Ya sami yanayin ko kuma ya sami kansa irin wannan yanayi din. Abu na gaba shine ya kasance yana da khibra, khibra kuma ta kasance khabira wa wasi'a, yana da ilimi, ilimin kuma ya kasance mai girma mai faɗi. Gurin menene? Gurin yadda ya kasance ya san talauci, sannan kuma ya san samun arziki, sannan kuma ya san yadda zai tattali kansa a talauce, sannan kuma in arziki ma ya zo ya san yadda zai kasance ya yi amfani da wannan arziki din, saboda kar ya kasance ya gushe sannan kuma talauci ya ƙara dawowa. Wannan a ina ya san haka? Lokacin da ya kasance ya yi rayuwa da fiyayyen halitta. Idan muka duba rayuwar fiyayyen halitta, Imam Ali gabaki ɗaya daman kamar yadda ruwayoyi daban-daban wanda suka zo daga bakin fiyayyen halitta ta tabbatar da cewar reno ne na fiyayyen halitta. Reno ne na fiyayyen halitta a kowane ɓangare.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya reni Imam Ali.
Shine ya reni Imam Ali a hannunsa. Reno ne na kowane ɓangare na rayuwa, a ilimance da rayuwa ta yau da kullum, da rayuwa ta shi kaɗai, da rayuwa a cikin jama'a, da kuma rayuwa ta iyalin shi. Ta kowane ɓangare ya kasance renon fiyayyen halitta ne. Saboda menene? Kafin mu zo mu ba da misali a cikin wannan maudu'in namu da muke magana, idan muka kalli ɓangaren abin da ya shafi Ya shafi shaja'a, shine ƙarfi na Imam Ali da Jarumtar Imam Ali.
Na ma'ana ƙarfi. Jarumta.
Za mu ga cewa daga fiyayyen halitta ya kasance Ya same ta.
ya samu wannan.
Sannan kuma idan muka ƙara dubawa, mafi yawancin lokuta idan Imam Ali, idan fiyayyen halitta yana so a nuna jarumtaka a wani guri, yana kasancewa ya tura Imam Ali ne, saboda ya san irin tarbiyyar shi da ya bashi gurin jarumtaka ɗin.
Haka.
Balma a waɗansu lokutan, Malam Mustapha, baya tura shi kai tsaye.
Ma'ana sai ya jarrabta wasu.
Sai ya jarrabta wasu. Jarrabtawa ɗin, ɗaya daga cikin hikimar jarraba su ɗin shine ya ƙara fito da jarumtar Imam Ali, na cewar wasu sun kasa ko sun gaza ko ba za su iya ba, amma ga wani ya iya. Kaga a nan guri ɗin abubuwa za su zauna da yawa a cikin zukatan mutane ko kuma a cikin tunaninnukan mutane, cewar wane ya kasa, wane ya kasa, wane ya kasa da dukkan girmansa da ake gani, amma sai wane sannan shi ya iya yi.
Ya je ya aikata.
Sannan shi ya yi. Kaga daga nan za mu fahimci cewar shi imam, shi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san irin jarumtar ko kuma irin tarbiyyar da yawa Imam Ali ɓangaren jarumta. Shi yasa ya kasance ya bashi, yake gwada shi a irin wa'annan gurare din. Kaga tarbiyyarsa ta nan ɓangare din kenan. Haka ma idan muka duba kamar tarbiyyar da ya bashi ta ɓangaren ilimi, za mu ga cewar fakam da yawa yana yin ishara da nuni cewar ku koma ga Imam Ali gurin sani, gurin nema da sani ɗinku. Bal ma a wa'yansu lokuta ɗin har yana kamar ruwa da muka ambata, yana yin nuni da cewar menene shi ne ƙofar ilimi, kuma yana sanar da shi ƙofofi dubu, ko kuma yana buɗe masa ƙofofi dubu na ilimi, kuma a kowace ƙofa kuma akwai ƙofa dubu. Kaga wannan duka tarbiyyar Imam Ali ce. Sannan kuma in muka duba, afwan, irin tarbiyyar da ya yi Imam Ali.
Manzo Allah ya yi wa Imam
Sannan muka duba kamar abin da ya shafi rayuwarsa da iyalinsa, yanda ya kasance irin nasihohi da irin abubuwan da ya kasance ya yi masa lokacin aurensa da kuma bayan aurensa, ya kasance shi ma irin wannan duka irin tarbiyyarsa ce. Ɗaya daga ciki, lokacin da ya kasance ya nemi su kamar nasiha ko mau'iza tsakanin da Imam Ali da shi da ita Sayyida Zahra, yake masa nuni da cewar duk abin da yake daga ƙofar nan zuwa waje to naka ne Imam Ali, duka abin da yake daga ƙofar nan zuwa ciki ita kuma naki ne Sayyida Zahra. Kaga wannan duka nau'i ne na tarbiyya. Wannan ba yana nufin cewar misali wani ba zai taimaka wa wani, kamar mace ba ta taimaka wa wani a waje ba, ko kuma namiji ba zai taimaka wa mace a cikin gida ba. A'a, wannan ana tashkhisun wazifa ne.
Haka ne.
Amma idan ya kasance
Ma'ana ayyukan cikin gida na yau da kullum.
Na'am, na Sayyida Zahra ne, shi kuma na waje nata ne. Amma wannan baya hana cewar mutum in ya zo ya taimaka wa sai ya taimaka wa matarsa a cikin gida ba, kuma wanda mun ga Imam Ali yana yin haka. Amma abin da muke so mu nuni cewa irin tarbiyyar da fiyayen halitta ya bawa shi Imam Ali din, ya kasance yana musu tashkhisun wazifa cewar kowa ga irin aikin da zai yi, kuma sai ya kasance sun kai ga natija. Wanda za
Masha Allah, afwan, ana nuna mu lokaci yayi na zuwa hutu.
Khairan insha Allah.
Masha Allah, mun dawo za mu sake dawowa mu dora. Masha Allah. Masu kallon masu girma, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na wato makarantar Imam Ali alayhi salam, inda muka zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa a inda muka tsaya, sai ku biyo mu. To masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma har yanzu dai muna cikin abin da ya sa muka riko da wato shi manhaji na Imam Ali alayhi salam a cikin wannan makaranta ta Imam Ali alayhi salam na ganin yadda za a yi a kawar da talauci. Insha Allah za mu koma wajen malam domin mu dora inda muka tsaya. Na Malam Abdulrahman.
Yau Malam Mustapha, kafin mu je hutun rabin lokaci muna ba da misalsalai na irin tarbiyyar da fiyayyen halitta ya kasance yawa Imam Ali a bangarori da dama na rayuwa, wanda daga cikinsu shine yanda ya kasance ya tarbiyyanci Imam Ali lokacin da ya kasance babu da kuma lokacin da ya kasance an samu, sannan kuma ya za a tanadi rayuwa lokacin da babu, sannan kuma an samu shi ma ya za a tanadi wannan abin da aka samu don ya kasance rayuwa ta ci gaba yanda ya kyauta da dacewa, yanda zai kasance ba a koma irin halin da aka kasance a baya ba na rashi ko kuma na lokacin da ya kasance babu ba. Wanda idan muka duba rayuwar fiyayyen halitta tun farko, za mu ga ya taso a cikin wani yanayi da ya kasance Yana da buƙatuwa zuwa waɗanda zai kasance sun jibinci al'amura ɗinsa. Tunda kaga a shi fiyayyen halitta ma tun farko fiyayyen halitta, wanda wannan rayuwar tasa da yanda ya yi ta, shi ya kasance ya ba wa Imam Ali darasin yanda rayuwa za ta kasance idan babu da kuma idan an samu.
Na ma'ana shi Imam Ali. Oh, na'am, na'am, na'am. Na'am.
Idan muka ɗauki rayuwar fiyayyen halitta, za mu ga cewar kaga tun zuwansa duniya ya zo lokacin da ya kasance mahaifinsa ya yi wafati.
Allahu akbar.
To kaga ya kasance ɗa ko kuma abin da aka haifa ya zo wannan gidan duniya ɗin, amma lokacin ya kasance cikin maraici.
A cikin maraici.
To tun wannan yanayi ɗin za ga cewar abin yana da buƙatuwar kulawa ta musamman da kuma irin ja a jika da kuma duka waɗansu abin nan waffara masa ko kuma samar masa da waɗansu buƙatu da makamantan ire-iren waɗannan, wanda za mu ga cewar fiyayyen halitta irin wannan yanayi ɗin ya kasance ya taso.
Haka ne. Na'am.
Saboda menene? Dukkan ma abin da yawancin mutane a irin wannan rayuwar tamu ta yau da kullum, idan ya kasance mutum babu mahaifinsa, duka abin da yawancin yan uwa da abokai da waɗansu mutanen arziki za su yi, za ka ga cewar wazifar dai da uba na gari wanda ya kasance ya san irin wazifar da Allah ya ɗora mai akan 'ya'yayensa, ba za su iya waɗannan al'umma ɗin ba su iya sauke ta ba sakamakon rashin mahaifinsa.
Haka ne. Gaskiya ne.
To sai kasance fiyayyen halitta ya taso a irin wannan yanayi ɗin. Kaga tun daga farkon rayuwa zaka ga cewar kamar an samu wani yanayi ko kuma an samu wani kamar babu, akwai wani abu da aka rasa dai mai matuƙar gayan muhimmanci, shine rashin uba ɗin.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Sannan sai ya kasance ya koma gurin abin da ya shafi kakansa. Bayan mahaifiyarsa ya zauna a gurin mahaifiyarsa zuwa wata fatara, sai ya kasance ita ma mahaifiya din ya kasance ta rasu, ya koma gurin kakansa, wanda kakansa ya ci gaba da jibinta al'amuransa har zuwa wata mustawa ta rayuwarsa, wasu shekaru.
Ta rasu.
Daga ƙarshe sai ya kasance ya koma gurin shi ɗan uwan mahaifinsa, wanda kaga duka idan ka karanci waɗannan rayuwa ɗin, inda za mu koma mu ɗan karanci tarihi, za ka cewar akwai yanayi menene na rashi, akwai yanayi na kamar rashin waɗansu makusanta, akwai yanayi na cewar yana da buƙatar kulawa da makamantan ire-iren wannan.
Haka ne.
To sai kasance fiyayyen halitta ya taso a irin wannan rayuwa ɗin, wanda ta kai kaga har ya kai suna tafiya abin da ya shafi fatauci da makamantan ire-iren wannan, da nema da kasuwanci duka.
Haka ne. Fatauci.
Wannan duka yana matsala cewar menene, an tashi a rashi ko kuma a rashin ƙarfin tattalin arziki.
Haka ne.
Tattalin arziki din ba shi da ƙarfi. To kaga fiyayyen halitta da ya tashi a irin wannan rayuwa din, sai kasance ya kai wata mustawar da ya kasance ya samu dukiya kuma.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance wannan fatauci din ko kuma wannan kasuwanci din ko kuma wannan saye da sayarwa din da ake, sai kasance Allah ya sa albarkar da kowa yana mamaki, wadda har ta kai wadda ta rinka bashi wannan taimako ko kuma ta rinka bashi wannan dukiyar da ya rinka kasuwanci da ita, bata taba ganin irin wannan riba din ba, bata taba ganin irin wannan bunƙasar kasuwancin ba da sauransu.
Aha. Na'am.
Kaga kenan dukiya, wadata, tattalin arziki ya bunƙasa.
Haka.
Kaga kuma duk mutumin da ya kasance a irin wannan yanayin a farkon rayuwarsa, yanzu kuma a wata mustawa ta rayuwarsa, duk da za mu ce ƙarshen rayuwarsa ba, bayan ya kai wata mustawa ta ƙarshen ta cikin rayuwarsa, sai kasance ya iya farfado da tattalin arzikinsa, bal ma ba nasa ba kawai, har da na sauran al'umma, wanda su da kansu sun yi itirafin, sun yi ikirarin cewar ba su taɓa ganin irin wannan bunƙasa tattalin arziki din ba.
Na'am. Na'am.
To yana da kyau ya kasance misali an koma masa domin ya kasance an san wani irin manhaji, wani irin hanya, wata irin tsari ya bi gurin menene ganin ya kai ga wannan nasara din.
Haka ne.
To sai kasance mutumin da ya kasance haka shine fiyayyen halitta, shi ya reni Imam Ali alaihi salam, kuma ya rene shi tun lokacin da ya kasance shi ma Imam Ali, in ban manta ba a nukutan mu ta baya, ya kasance a irin wannan yanayi din, a wannan bi'ar da ta kasance babu.
Na'am. Na'am. Shi Imam Ali alayhi salam. Haka ne.
To kaga kenan Imam Ali ya karanci ko kuma ya koya daga fiyayyen halitta rayuwar da ta kasance lokacin da babu da kuma in ya kasance in an samu. Wanda za mu ga fakam da yawa, Malam Mustapha, mutumin da ya kasance ya rayu a lokacin babu, sannan ya kasance ya samu, to shi ya fi sanin ciwon dukiya da tattalinta da kuma yadda za a yi a bunƙasa ta da kuma yadda za a yi a taskace ta yadda zai kasance menene ta ƙara bunƙasa, ko ba komai don ya kasance kar ya koma irin yanayin da ya kasance ya samu kansa a da.
Haka ne. Na'am. Gaskiya ne. Haka ne. Na'am.
Wanda in muka duba rayuwar Imam Ali za mu ga haka ta kasance. Wannan abubuwan masu gayar muhimmanci duka menene ya aikata su ko kuma ya marasa su ko kuma ya rayu a cikin su.
Haka ne.
Ya rayu a lokacin da babu, sannan kuma ya rayu a lokacin da akwai. Sai kasance kaga shi zai fi gane kima Da daraja da martabar menene ita wannan dukiya din.
Na'am.
Sakamakon menene? Sakamakon ya rayu a lokacin da babu, kuma ya same ta lokacin da ya kasance yana neman ta, wanda shi kansa nema din ba abu ne mai sauƙi ba. Don haka duk mutumin da ya kasance ya nema ya samu a irin wannan yanayi din da wahala da mashakka ta nema, to zai kasance ya san darajar abin da ya kasance ya zo ga hannunsa ko kuma abin da ya kasance ya samu.
Gaskiya ne. Haka ne.
To kaga mutumin da ya kasance ya marasa irin wannan, ya aikata irin wannan, shine min babu aula ya kasance an komawa domin ya ba da hallin yadda za a yi a samu menene mas'ala, ko kuma a warware mas'ala ta abin da ya shafi samar da tattalin arziki, ko kuma ya kasance an bunƙasa shi.
A koma gare shi. Gaskiya ne. Na'am.
Wanda za mu ga cewa tun daga abin da ya shafi ilimi da dukkan sauran abubuwan da muka ambata har izuwa wannan nukuta ɗin da muka ambata, za mu ga cewar Imam Ali ya kai ga ya koma a koma gurinsa domin ya kasance mafita.
Haka ne. Aka gare shi domin a samu mafita.
Wanda idan muka duba a wannan rayuwar ta yau da kullum, Malam Mustapha, za mu ga cewar mutane da dama suna da wannan ilimin muka ɗin, ko kuma suna da wannan tajirba ɗin, ko wani amma makamancin haka.
Na'am.
Amma idan ka duba za ka ga cewar shi bai taɓa rayuwa a yanayin da babu ba, kawai ya tashi ya gan shi da shi ne.
Na'am.
Ya tashi ya gan shi akwai dukiyar ne ko wani amma makamancin haka. To kaga mutumin da ya kasance shi ya tashi ya gan shi da dukiyar, bai taɓa marasa, bai taɓa shiga yanayin da ya kasance babu ba, to shi ba mun ce ba zai ga kimar dukiyar ba ne, amma zai ganta, amma ba ta kai ta wanda ya kasance shi ya taɓa shiga yanayin babu ba, sannan kuma ya nema da kansa ya samu.
Haka ne.
Don haka shi zai fi ganin kimar menene wannan dukiya ɗin.
Ko a yanayin zamantakewa mujtama za ka gani sosai wanda ya taso ba tare da iyaye ba kuma ya tashi ya nema ya dage ya samu, za ka gan shi daban yake da wanda yana da iyaye an bar masa kuɗin ya tashi a cikin kuɗin ne.
Na'am. Kuma ya samu. Ahsantum.
Za ka ga da bambanci.
Gurin ta yaya zaka gane daban yake? Ta gurin tattala dukiya din, ta gurin aikata ta, sa ta inda ya dace, ta gurin yadda zai kasance ba za ka ga almubazzaranci ba, ta gurin yadda zai tunanin ya za a iya bunƙasa ta da makamantan ire-iren wannan.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Ba za ka ga almubazzaranci ba sosai. Ƙwarai kuwa sosai.
Kuma hakan zai sa saboda shi ya ji yadda yanayin da ake ciki na rashin babu. Duk mutumin da ya ga ba shi da shi zai ta ƙoƙarin ya kasance ya jawo shi a jiki, ya nuna masa yanzu ya za a yi ya tallafi rayuwarsa, ya za a yi ka ci gabantar da rayuwarka da makamantan ire-iren wannan, saboda shi ya san yanayin da ake tsinta kai lokacin da babu.
Ƙwarai kuwa. Hatta sosai. Wasu iyayen ma suna tarbiyyantar da 'ya'yansu a haka. Suna dai da kuɗin sosai amma za ka ga ba za su saka wa 'ya'yansu kuɗaɗe ba yadda za su fantama sosai sai abun nan, sai su ce a'a, farko ga matakin da za a bi.
Na
Sai ka ga yaro yana kasuwanci yana shan wahala alhali ubansa yana da kuɗi bai bashi ba.
sosai. Hakan a waɗansu gurare ɗin, a waɗansu lokuta ɗin yana da kyau.
Sosai.
Amma mutumin da ya kasance shi cikin wadata ya tashi, sannan kuma ya ci gaba, wadatar ta ci gaba, shi bai taɓa ihsasin babu ba.
Ƙwarai kuwa.
Don haka ko da ya ga mutum ba shi da shi, ba zai iya shu'urin ya ake ji in babu ba.
Sosai.
Balantana har ya nuna masa menene mafita. Nukta ta gaba wadda take daga cikin dalilan da ya kasance mun koma ga Imam Ali ko mun koma madarasa ta Imam Ali domin ya kasance mun ɗauki karatu ko kuma mun yi dirasar ya za a yi a farfaɗo da tattalin arziki ko kuma a bunƙasa shi, shine cewar yadda ya kasance Imam Ali ya rayu.
Haka.
Rayuwar da ta kai da cewar har sai wani lokacin ya fitar da wani ɓangare na kayan yaƙinsa, ya sayar ko ya ba da jinginarsu domin a auno abin da za a ci a gidansa.
Na'am, ya siyar. Na'am.
Kaga kenan wanda yake yin nuni da cewar rayuwar da muka nukutar da muka ambata a baya na cewar Imam Ali ya rayu ko ya taso a wata bi'a ko kuma a wata al'umma ko a wani yanayin da ya kasance babu, ba kawai mujarradin ya taso ba ne a ciki. A'a, ya ji ya yi shi'urin rashi din har lokacin da ya kasance yana da iyali.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance sai ya a waɗansu lokuta din sai ya bayar da wani ɓangare na kayan yaƙinsa jingina domin a bashi kuɗin da zai je ya yi awo, ya kawo gida, a sirfa, a niƙa, a yi abin da ya kamata domin a samu abin da za a ci. Wanda a wasu lokuta ɗin akwai ayoyi ko kuma akwai ruwayoyi da za su tabbatar da irin yadda ya kasance Imam Ali ya kasance a gidansa akwai rashi na babu ɗin.
Haka ne.
Kamar idan muka ɗauki lokacin da 'ya'yansa guda biyu suka yi rashin lafiya, sai ya kasance sai ya nazar, ya yi bakance kenan na cewar idan har Allah ya ba su lafiya to zai kasance ya yi azumi guda 3 domin ya kasance kamar godiya da wannan lafiyar da Allah ya kasance ya ba su.
Na'am.
Da ya ga wannan nazar ɗin sai ya kasance mahaifiyarsa Sayyida Zahra ita ma sai ta yi.
Allahu akbar.
Akwai wata wadda take taya Sayyida Zahra ayyuka kuma take zama da Sayyida Zahra a gidanta, ita ma sai ta yi.
Na'am.
Har su Hassan, Imam Hassan da Husaini ɗin su ma sai suka yi. Cikin ladufin Ubangiji sai ya kasance Allah ya ba su Lafiya ɗin. Da Allah ya ba su lafiya, sai kasance Imam Ali ya tashi da wannan azumi ɗin. Sai kasance gabaki ɗaya gidan, tunda sun yi wannan bakance ɗin, sai suka tashi da wannan azumi ɗin. Lokacin da suka tashi buɗe baki, sai kasance a rana ta farko da rana ta uku da a rana ta farko da ta biyu da ta uku, sai kasance akwai miskini da yatim, shine maraya, da kuma asir, shine wanda ya kasance kamar ribar yaƙi ake cewa ko. Sai kasance kowane dare ko kuma kowane lokacin da suka zo shan ruwa, sai a Lokacin buɗe baki, sai kasance ɗaya daga cikin waɗannan mutane ukun ya bubbuga ƙofa ya ce su taimaka masa da abinci.
lokacin buɗe baki.
Sai su tattare abin da za su ci, sai su bashi.
Shine wannan ayat ta sauka, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Muna ta'ama ala hubbihi. Ahsantum. Na'am, sai ya kasance sun tattara sun bashi. Wanda kaga kuma idan suka tattara suka bashi din, sai ya kasance ba abin da za su ci, kuma sannan sun yi nazar gobe cewar za su ƙara wannan azumin, tun da kwana 3 za su yi. Haka za su ci gaba da wannan azumin har gobe. Su ƙara ƙoƙari su sa'ayi su samar da abin da za su ƙara ci, sai wani ya zo, har aka jera kwana 3. Bayan an jera kwana 3 aka sai kasance wannan aya din ta sauka.
Sai ta sauka.
To kaga abin dirasa a daidai nan guri din shine akwai yanayi na babu.
Haka ne.
Wanda Imam Ali ya kasance ya rayu da shi da iyalansa. Wanda ya kasance, Malam Mustapha, da akwai yanayin da za a iya ci har a bawa wani, to bai kai ga ya kasance an bawa mutum abin da kuka tattara da kai da iyalinka za ku ci, sannan kuma bayan in kun bashi ba wani abu da za ku ci, kuma sannan gobe za ku yi azumi ba.
Haka ne.
Kaga yana nuna cewar babu ne. Na farko kenan.
Sosai.
Na biyu, ya kasance wannan misalin zai nuna cewar menene, Imam Ali ya kasance har a cikin rayuwarsa ta iyalansa, a wata fatara kenan, a wani yanki na rayuwarsa, ya kasance da shi da iyalansa ya kasance ya yi wannan irin wannan rayuwar ta rashi.
Haka ne.
Sannan idan muka ƙara gaba kaɗan, za mu ga cewar yadda ya kasance Sayyida Zahara ta rayu a rayuwar aurenta da ita da mijinta, shi ma yanayi na akwai wahala a ciki a wani ɓangare na rayuwarsu. Ta yaya?
Na'am.
Ta yadda har ta kasance Imam Ali da kansa yake ce mata, shin ba za ki je gurin mahaifinki domin ya taimake ki da wanda zai rinka taimaka miki da aiki ba a cikin gida?
Na'am.
Kaga kenan wanda yake nuna cewar akwai yanayi na ƙarancin tattalin arziki wanda wani ɓangare na rayuwar Imam Ali ya kasance Imam Ali ya rayu a cikin shi.
Allahu akbar.
Saboda menene? Ta kasance Sayyida Zahra ta yi niƙa, ta yi shine dai niƙa ɗin da ake yi da hannu da sauransu, har ya kasance niƙan dutse, har ya kasance hannunta yana yin kanta, har yana fitar da ruwa da sauransu.
Eh, irin niƙan dutse haka.
Wanda kaga Imam Ali faɗa mata na cewar ta je gurin mahaifinta domin ya taimaka mata da wanda zai rinka taimaka mata da aiki, yake yin nuni da cewar da Imam Ali yana da yanayi da yalwa da zai iya sama mata mai aiki, ko da ko ya biya shi ne ko wani abu makamancin haka, da yayi.
Subhanallah. Haka ne.
Wanda kaga rashin babu ne, rashin ƙarfin tattalin arziki ne yasa har yake ganin to tunda babu mafita ta ɓangaren sa, me zai hana ya shawarce ta ta nemi mafita ta ɓangaren mahaifinta?
Eh, ma'ana ba tattalin arziki. Gaskiya ne.
Wanda ta je wajen mahaifinta ta nemi wannan, har ta je gurin mahaifin nata, amma saboda sai ta same shi cikin kamar jama'a haka, wanda mahaifinta saboda fahimta da take tsakaninsu da ita, fiyayyen halitta da Sayyida Zahara, sai ya fahimci akwai abin da ya kawo ta.
Eh.
Ya kasance ya taso ya zo gurinta, ya ja ta gefe, yake tambayta me yake faruwa, ya take cewa babu komai. Saboda mene? Ta ji kunya ta neme wannan taimako din. Sai ya kasance shi Imam Ali da kansa ya gaya wa fiyayyen halitta cewar ga abin da ya kawo ta, kuma shi ya bata wannan shawara din.
Haka ne. Na'am.
Sai Imam fiyayyen halitta yake cewa ba zai baki abin da ya kasance ya fi wannan ba, shine ya bata tasbihar da Zahara da ake cewa.
Na'am.
Shine asalin bata wannan tasbihi din. Kuma da shi sai ya kasance al'amura sun warware duniya da lahira. Wanda maudu ko kuma hikimar kawo wannan kissa din shine za mu gano cewar Imam Ali ya rayu a wani ɓangare na rayuwarsa tare da iyalinsa na rashin ƙarfin tattalin arziki.
Na'am. Haka ne.
Wanda waɗannan masalsalai din, in muka karanci sira ta Imam Ali ko kuma sira ta rayuwar Imam Ali da iyalinsa, za mu fahimci cewar akwai ire-iren wannan. To kaga irin wannan mutumi din ko kuma irin wannan bawan Allah da ya kasance ya rayu a irin wannan yanayi din, sannan kuma daga baya ya samu halli ta yadda zai kasance ya wadatu, wadatuwar da ta kasance har a lokacinsa ba shi kaɗai ba, da al'umma da sauran waɗanda suke tare da shi sun wadatu bayan ya samu kansa irin wannan yanayi din, wanda yake ba da yake karɓar bashin abin da za a ci a gidansa na rana ɗaya kawai, ko kuma yake yin ƙoƙarin ya kasance ya samar wa da iyalinsa mafita ta Daga gurin mahaifin tafiyayyen halitta, amma daga baya kuma ya kasance al'amura sun warware.
Haka ne. Na'am.
Shi ne min babu aula a tambaye shi ya ya kamata ya kasance an bi wani tsari wanda zai kasance an farfado da tattalin arziki kuma ya kasance ko kuma ya kasance an samar da shi.
Mhm. Mutum ya bi da rayuwarsa, eh, domin a samu haka. Mm.
Wannan nukutar tana da mahimmanci wanda ta kasance za a koma ga Imam Ali domin ya kasance an samu halli.
Na'am. Mm.
Halli na kusa, dalili na kusa da na ƙarshe wanda ya kasance shine ya sa muka komawa Imam Ali domin ya kasance mun san ya za a ya kasance an samar da wannan mas'ala ɗin, shine yadda ya kasance kamar yadda tarihi ya tabbatar.
Na'am. Mm. Mhm.
Bayan wafatin fiyayyen halitta, kafin ma wafatin fiyayyen halitta a gurare mabambanta fiyayyen halitta ya yi nuni da umarni
Na'am. Mhm. Haka ne.
wanda yake daga Allah na cewar bayan ba shi Imam Ali ne zai kasance ya jibinci lamarin al'ummar musulmi da musulunci.
Mhm. Haka ne. Mhm. Haka ne.
Amma sai ya kasance abin da ya faru ya faru, ba shi muke so mu shiga kissa din ba.
Mhm.
Abin da ya faru ya faru, sai ya kasance bayan fiyayyen halitta ya bar wannan gidan duniya din, sai
Mhm.
ya kasance waɗansu sun yi gaban kansu, sai ya kasance sun karɓi jagorancin al'umma daga gurin ahalinsa, shine Imam Ali kenan, wanda da umarnin Allah ta hanyar fiyayyen halitta ya kasance an ce shi zai gabaci, shi zai jibinci lamarin al'ummar musulmi da musulunci.
Na'am. Mhm. Na'am. Haka.
Amma sai kasance wa abin da ya faru ya faru suka karɓe.
Mm.
Amma duk da wannan yanayi din da Imam Ali ya samu kansa a ciki kusan shekara 25 wanda bai iya kaiwa ga wannan matsayi din ba domin ya amfani da wannan matsayi din da wannan girman da wannan ɗaukaka din da Allah ya bashi ta hanyar fiyayyen halitta na cewar shi zai jagoranci al'ummar musulmi da musulunci, ya kasance ya zauna a haka.
Mm. Mm. Mm.
Duk da haka sai ya kasance ya yi amfani da damar da ya samu na rashin wannan mas'uliya din, ya kasance ya yi amfani da ita gurin farfaɗo da tattalin arziki.
Na'am. Mm. Haka ne. Mm.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance ya yi amfani da gurare, ƙasa, gonaki da dama, ta yadda ya kasance ya karantar da al'umma da waɗanda suke tare da shi gurin farfaɗo da tattalin arziki ta hanyar menene?
Na'am. Mhm.
Amfani da ƙasa a ɓangarori da dama, sawa'un kiwo ne, sawa'un dashe ne, sawa'un noma ne, sawa'un amfani da ita dai doron ƙasa ɗin ne, domin ya kasance an samar da tattalin arziki.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kuma yi amfani da wannan kuma ya kai ga gaci. Bal ma har a lokacin da ya kasance waɗanda suke yin mulki a wannan lokaci ɗin, ko kuma suke da riƙon, suke da madafan iko a wannan lokaci ɗin, ko kuma suke da sarauta a wannan lokaci ɗin, saboda fil haƙiƙa ba su ne khulafa na fiyayyen halitta ba.
Na'am. Mm. Mhm. Mm. Haka ne.
Su ɗin sai kasance shi yana ba su halli ko kuma yana ba su mafita ta yaya za a yi ya kasance an bunƙasa tattalin arziki.
Mafita. Mm. Ko shine suka sa masa Abu Turab ko yanayin abubuwan da yake yi ta ƙasa da bunƙasa arziki, tattalin arziki da sauransu.
Duk da a lokacin, na'am, bunƙasa tattalin arziki, saboda duk da a lokaci ɗin ba shi da mulki, ba shi da dukiya, al'umma ba tare da shi suke ba, ba shi da ƙarfin faɗa a ji da makamantan ire-iren wannan, amma sai ya kasance yana da ya iya ba su halli.
Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm. Mm. Na'am. Mm.
Su da suke da wannan ba su iya samar da wannan halli ɗin ba.
Na'am.
Kaga a lokaci ɗaya, lokaci guda za mu fahimci cewar mutumin da ya fi ƙarfin ya iya biya wa kansa da iyalinsa.
Mm.
Idan muka karanci abin da muke ambata a hankali a hankali, za mu ga Malam Mustapha tun farko shi akan kansa ya ba wa kansa mafita ta yadda ya kasance ya fita daga ƙangi na menene?
Mm. Mhm.
Tattalin arziki. Da ya buzo da rayuwarsa da shi da iyalinsa, ya ƙara tsintar kansa irin wannan lokaci din, kuma ya ba wa kansa menene?
Haka ne. Mhm.
Ya samar wa kansa mafita.
Mafita. Mm.
Haka ma a cikin al'umma, kuma al'ummar ma a lokacin da ya kasance menene?
Mm.
Ba shi da iko, ba shi da sultana a kansu, ba shi da sulta a kansu, ba shi da iko da su, amma ya iya ba su mafita.
Mhm. Na'am. Haka ne. Mm.
Balma har waɗanda ya kasance suna da iko na faɗa a ji, amma sai ya kasance ba su iya kaiwa ga mafita ba, shi kaɗai yake kaiwa ga, ko kuma shi yake sama musu da wannan mafita ɗin.
Mm. Mafita. Mm.
To kaga mutumin da ya kai ga haka, duk da ba shi da iko, balma abin da ya kasance ikon nasa ne aka ƙwace, suna da dukiya wadda idan aka yi riko da ita zai kasance an samar da mafita, amma ita ma aka ƙwace, kamar ita ce Fadak, wanda ɗaya daga cikin abin da ya sa mahukuntan wancan zamani ɗin kafin Imam Ali, shine khalifa na ɗaya da na biyu, suka ƙwace wannan Fadak ɗin, shine cewar menene?
Mhm. Mm. Mm. Haka ne. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tana da ƙarfin tattalin arzikin da wanda yake riƙe da ita, ko da ba shi da mulki, to shine zai kasance yana da iko da al'umma.
Ma'ana saboda kuɗi da tattalin arziki.
Saboda ƙarfin gona ɗin da irin abin da take samowa na tattalin arziki. Ai lokacin da Sayyida Zahara ta je gurin khalifa na farko, take neman cewar ya bata wannan gona ɗin, abin da ya faru ya faru, ya ɗauko takarda da biro har ya rubuta, ko kuma takarda da abin rubutu, ya rubuta mata wannan takarda ɗin, wannan gona ɗin ta ce da abin da ya kama da haka. Sai kasance khalifa na biyu ya zo ya karɓe takarda ɗin har ya kasance ya yaga ta. Sai yake gaya masa, shi khalifa na biyu yake gaya wa khalifa na farko cewar idan har ya kasance ka bata wannan dukiya ɗin, to wannan ikon da kake da shi zai kasance kamar babu ne, saboda babu ikon, duk wani iko da ya kasance babu dukiya, babu tattalin arziki a tattare da shi, to wannan ikon bai kai iko ba, bal ma za a iya ƙwace iko ɗin. Don haka ka ba su, ka ce su tafi da tattalin arziki, wanda yake nuni da cewar gabaki ɗaya juyin ko kuma juya al'umma ɗin da ita wannan dukiya da ita wannan mahalli ɗin, sakamakon wannan ƙarfin tattalin arzikin da suke da shi, zai kasance misali sun karɓe shi daga hannun shi khalifa na farko saboda ƙarfin tattalin arziki. Ko da ya kasance shi yana da iko ɗin, ya karɓi wannan iko ɗin a bisa ƙarfi da ya fi su ko wani abu makamancin haka, wannan ƙarfin da suke na tattalin arziki zai sa su iya karfa wannan iko ɗin. Sai ya kasance khalifa na biyu ya ce masa lalle ba za a bata wannan dukiya ɗin ba, ko kuma ba za a bata wannan gona ɗin ba. Wannan ɗaya daga ko kuma wani ɓangare kenan na cewar hikimar da ya kasance mun koma ga Imam Ali domin ya kasance mun karɓa ko kuma mun yi darasa daga abin da ya koyar a makarantar sana'a, abin da ya shafi tattalin arziki.
Masha Allah, Malam Abdurrahman, ana nuna mun lokaci yayi. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma a nan ne shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan. A madadin Sheikh Abdulrahman Adam da ni da na gabatar, Mustapha Sa'id, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.